Kafiraini. Haramun ne ga musulmi, baya halatta ga musulmi ya guji kafirai biyu. Idan an ce kafirai biyu, wato idan kafirai suna faɗa da musulmai sun ninka yawan musulman, in ka juya ka gudu ka yi haramu. Misali, musulmai 10 ne, kafirai kuma 20, baka da ikon gudu. Me yasa? Saboda Allah ya baka ƙarfin da za ka yi faɗa da kafiri biyu. Wannan alkawarin Allah ne. Amma abu ne wanda ya ta'allaka da imani. Idan mutum ba shi da wannan imanin, wannan taimakon baya tare da shi. Babu shakka akwai munafikai, kaga munafiki da kafiri ya tafiya su ɗaya ne. Amma in kana da imani, to wallahi ko a yanzu babu ko shakka kafiri da kake gani yana tsoron faɗa da musulmi, saboda ya san shi duniya yake nema, musulmi kuma ɗan kuntun bala ne, saboda ya san in ya mutu ma aljanna zai shiga, to yana tsoron tsokanansa. Wa mubahul lahu, sai Ibnu Qudama ya ce to amma an halatta wa musulmi an ya haraba min salasatin, idan kafiran mutum uku ne akan shi shi kadai, yana iya rugawa ya gudu, dan Allah bai ce ya baka wannan ƙarfin ba. Fa in khashiya al-asra qatala hatta yuqtala. To amma koda kafiran sun fi mutum biyu, idan ya zama gudunka ba za ka tsira ba, za a kama ka duk da ka gudu saboda ƙarfin da kafirai suke da shi. To abin da ya fi dacewa gare ka, kar ka gudu ɗin, ka yi ƙoƙari a kashe ka. Ba wai ka sake a kama ka ba, ka yi ƙoƙari a kashe ka. Dama abubuwa guda biyun nan su ne dama manufar yaƙi na musulmi. Idan nasarar duniya ka tabbatar ba za ta samu ba, na biyu ka tabbatar ba za ka tsira da rai ba, to sai a je na uku, ka yi ƙundun bala ka mutu. Wa jumlatuhu, sai Ibnu Qudama ya ce abin da ayoyin Alqur'ani da hadisan manzon Allah suka karantar da mu, annahu idza taqal muslimuna al-kufar, idan musulmai sun gamu da kafirai, wajaba sabatu, tirje wannan dole ne. Kaga dai ya kawo mana aya ta Alqur'ani. Ai musulmi bai da littafin da yake gaba da Alqur'ani, magana ce ta Allah da kansa. Ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu. Kaga tirje wannan, tsayi wannan, kafu wannan wajibi ne. Wa harumal firar, kuma gudun naka haramun ne, gudun naka haramun ne. Sai kafa hujja da wannan aya, ya ce saboda in ka gudu me ya faru? Ka yi akasin wannan ayan, ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu, sai kai ka gudu, kaga mutum ya saba ma ka'ida. To sai abu na biyu, in ka dubi wannan ayan, sai Allah ya ba mu wani laƙabi. Ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu, ya ku wadanda suka yi imani, idan kun gamu da wata jama'an makiya ku turje. Kaga Allah ya san yaƙi na da wahala, Allah ya san kafirai za su iya tanadi fiye da musulmai, Allah ya san babu shakka akwai kafiran da ƙarfinsu ya ninka na musulmai. Sai Allah ya ce ga maganin ƙarfin kafirai, wazkurullaha kasira, ku yi zikirin Allah kuro. Wato shi Allah duk sa'ilin da ka bar masa aiki to sai ya isar maka. Shi abin da Allah yake so ga musulmi shine ya yarda la haula wala quwwata illa billah. Ka yarda babu dabarar da take da tasiri, babu wani ƙarfi da yake da tasiri face da hukuncin Allah da ƙaddaransa. Idan Allah ya ƙaddara to al'amari zai auku, idan Allah bai ƙaddara ba zai faru ba. Wannan yana da wahalan gaske, saboda aka yi sa manzon Allah ya ce daga taskar aljanna aka ciro ta, yana ƙarƙashin al'arshin Allah. La haula wala quwwata illa billah, ba kowaye ya samu yadda da wannan ba sai mai yaƙini. Allah ka samu iya. Ka yarda babu wani ƙarfi da zai yi tasiri sai ga Allah. Saboda ka kada ƙarfin kafiri ya tsoratar da kai. Me ake so da kai? Ka yawaita zikirin Allah. To in ka yawaita zikirin Allah, misali ana gwabza yaƙi, kaga ƙarfin kafiran ya fi naku, amma sai ka kama la haula wala quwwata illa billah. Kaga kana tuna maka ne makanka ne aiko Ko ka kama la ilaha illallah, ko ka kama subhanallah, ko astaghfirullah, ko kana hauƙala, duk wanda ka ɗauka na zikirin Allah ya yi. Shi yasa Allah ya ce wadhkurullaha kasiran kawai. In ka dubi littafin Madarijus Salikin na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ya masa rahama, a mujallar nabi shafi 399, malaminsa shine Ibn Taymiyyah, sai ya ce ina tuna abin da malamina ya gaya min, ya ce qaddasallahu ruhahu yastanshidu bihi. Sau da yawa Ibn Taymiyyah yakan yawaita maimaita wannan aya. Wa samituhu yaqulu, sai na ji yana cewa almuhibbuna, masoya Allah, yaftakhiruna bi zikri man yuhibbunahu fi hadhihi alhali. Masoya Allah babu wanda suke son tuna shi a wannan lokacin yaƙi kamar masoyinsu Allah. Idan dai kana da son Allah, to ba abin da kake son tunawa a lokacin da yaƙi ya rincaɓe face mahalicinka. Kana tuna Allah kurum. Sai ya ce inna zikiral muhibbi mahbubahu fi tilkal hal, mutum ya tuna masoyinsa a wannan hali, masoyinka shine Allah, allati la yahummul mar'a fiha ghairu nafsihi. Idan aka ce maka yaƙi yarin caɓe ta kai ga soja bai iya tsayawa akan kafansa, a dararrafe ake tafiya, kaga mutum ya san yana gab da mutuwa. A lokacin babu abin da ke ranka face ya za a yi ka tsira, amma sai kana tuna Allah kai. Ka je da Allah ya ce, ka daina tuna mutuwan, ka daina tuna ƙarfin kafirai, ka yi ta tuna Allah kuro, to Allah zai isar maka. Shine sai ya kawo hadisin al-Imam Ahmad